Na samu mutumin da ke rantsuwa da shi ba bai yi ba, shi na shi bai yi wa Allah komai ba. Ya rantse, ya sake rantsewa, ya ƙara rantsewa, wakilin suna kawai na canza. Shi bai ga abin da kuma yana da wannan abin da nake faɗi. Na ce to baka duba da kyau ba.
In da bai ba lokacin yayi.
To wannan mai takalmi ba gaskiya. To ai ba sai mai hankali zaka ga wannan ba. Eh? Haka yake. To amma malam shi wanda ya fito ma ya faɗi ai ya fi sauƙi. Ka san da wanda ya gum ya baka. Ya bi yana da matsala. Shi bai ma faɗa maka ba, ballanta na kai tunanin wannan ina da tabuwa. Faɗin da aka yi da nake burge ni akai wanda ya fito ya faɗi wannan magana. Ya fito ya ga min gaskiyar magana shi fa ba ciki. To, amma duka mu taƙaice ɗan takaicen da nake so kawai in ce dole wa'annan mun taho da nisa. Wani lokaci in aka zo kan karatu sai ka yi nisa, sai ka ga kaman ka koma baya ka sako karatun daga farko. Wannan maganan baka faɗe ta a baya ba, ya kamata ka koma ka faɗo ta. To an riga an wuce, sai dai ka ɗauke ta a nan ka kai ta can. Yadda za a yi karatun nan kowa ije ya nazari, to haka wanda ya karanta zai koma ya sake karanta abin da aka yi. Ya sake istinbadin abin da zai istinbadi, daga nan ya nufi gaba, gobe ya dawo. Ba kai kaɗai ne za ka koma ka bi ba, ana ce a yi bita, ana so a yi bita, dukkan ne za a je a yi bitan. Da a laburare muke bita da mun yi faɗa kan littattafai. Da ce a laburare ake zuwa a yi bita da an yi faɗa, tunda za ka je littafin da za ka yi nazari wani ya riga ka ɗauki. To ba mu bitan ne a laburare. Ba ka da shi kuma baka shirya za ka je laburare da an yi rikici akan yanzu kawai ni magana ai karatun shekaran jiya ne a ka'ida bai kamata a amsa maka ba. Faɗi. Kenan ba karatun jiya kai nazari ba. Ko kana koyarwa ne ka zo kai? Me ma tambayan? Eh? Kace na uku. Me? Wa yulqihi fi dihliziha ko? Ya jefa shi raja'u ya tarahuhu ala atabatil mahabba. Wa yulqihi ya jefa shi cikin zaurensa. Dihlizu zaure. Fa innahu kullama wanda suke cewa suka tsaya suka yi imani suka ce ainihin rabbuna Allah, mahaliccinmu Allah ne. Thumma istaqamu, sannan suka tsaya suka nemi jajircewa suka tsayo a kai. Wurin mutuwansu ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku za su dinga sauka a kansu. Mala'ikun rahama za a ce za su sauko gare su. Abinda mala'ikun nan kai ce musu, Allah ta khafu wala ta hazan. Yau za ku koma ga Allah, amma kada ku ji tsoro inda za ku je. Mutum na taraddadin saduwa da Allah. To a lokacin za su ce ba kwantar da hankalinka. Lamurraka ba laifi. Wala tahzanu, kada ku yi baƙin ciki abin da za ku bari. Za ka mutu ka bar ‘ya'ya, za ka mutu ka bar jama'a, sai ka ga kaman rayuwarka ne rayuwarsu. Dole in mutuwa ta zo maka, kawai za ka tafi da kana jama'a. La'alla isa annabi ya mutu ina ummati, ummati, na ummati. To kuwa kaga annabi Allah ya tsare masa al'umma. An tashi za a yi tsiya bayan mutuwarsa, Allah ya tado da jajirtacce ya koma ya mai da komai inda yake. Daga nan ya ɗora akan tafiyar annabi, tunda ina tare da annabi ne saboda Allah. Wa abshiru albishirinku bil janna Allati kuntum tu'aduna, wanda ake taimako alƙawarinta, wanda ya kaza yana da aljanna, to kai ta tabbata gare ka. Namiji ne ko mace. Su'ila siddiqul ummati wa a'azamuha istiqamatan Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu 'anil istiqama. Mahallu shahidi dai thumma istaqamu. An tambayi mai gaskiyan wannan al'umman, wanda ifi wannan al'umman istiqama, tsayuwa, jajircewa, wato Abubakar, ainihin mai gaskiya, haka annabi ya sa masa suna. Anil istiqama, game da istiqama, faqala alla tushrika billahi shay'a. Allah tushrika shay'an billahi, kada ka hada komai da Allah. Shi kada yake, ka lizince shi, ka dogara kansa. Al istiqamata ala mahalli tauhidi. Tsayuwa akan tsantsan tauhidi, duk yadda duniya ta juye, duk yadda matsatsi yayi matsatsi. Wa qala Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, al-istiqamatu an tastaqima ala al-amri wan nahyi. Shi istiqama kai tsaye, ka dawo ka goce haka, abu ya taso ka raɓe haka, abu ya taso ka sunkuya, abin ya wuce. Ni ba a kula da ni ba, ni ba a kula da ni ba, ba a ba ni komai. Kai dama ka zo don a baka ne? Ta bakin wani an ce zo ka ja mota, ya ce za a ɗauki nauyin gidana? Ce a ba za a ɗauki nauyin gidanka ba. Masallaci bai ke ɗauki nauyin gidanka ba. Ko da abubuwa za a yi, har masu kuɗi muna gaya wa masu kuɗi. Idan za ku taimaki ‘yan masallaci, ku taimake su tsakaninku da su, ba lokacin da suka yi aiki a masallaci ba. Tsakani da Allah, duk mutumin da zai kawo abu lokacin da aka yi aiki aka gama, yana nema ya ɓata wa mutane aiki, saboda mun san ɗabi'an mu Hausawa. Ran da ana kawo ran nan sai aka zo aka yi ba kawo ba. Sai ga mutane suna ja baya. Dama in za ka ba tun asalin aikinmu, abin da muka ɗaukar wa kanmu, kowa zai da abincinsa. Haka muka ɗaukar wa kanmu. Mutum kuma ba zai iya ba, yau in ya kawo, jibi in ya kawo, wani lokaci in ya kawo sai ga ya sare. Kuma ya dace gare shi ya sare, to tun farko ka ba su su saba. Saboda domin menene hanya ta mugunta, jama'a duka ba su sani ba, amma hanyoyi na mugunta suna da yawa. Wanda Allah ya taimake shi yakan tsinkayar da shi. Akwai wanda zai baka taimako, wallahi mugunta shi yawa. Zai ɗebi taimako sai ba iyalanka. Su ba su da hankali, su ci su ta da kai, gobe ya sake kaiwa, jibi ya sake kaiwa, sai ya tsaya. Kaga in ya tsaya ya ɓata maka iyali. Gobe ba ka iya control ɗinsu. Ka sake su a ce ka saki. Ka riƙe an ɓata su ba za ka iya ba. Sai dai ku zauna zaman doya da manja. Kawai za a kai matsalan da bai kamata a ɗauke ta ba, amma dole in an kai ƙarshe ita za a ɗauka. Saboda haka nan mecece matsalar da ba a so yadda ana zaune haka bai kamata mutum ya kai mutum ƙara wurin Allah ba. A ce masa to wani shi kenan Allah zai mana hisabi. Kaga bai kamata ba. Bai kamata a yi haka ba. Amma in aka juye aka je haka za a. Wanda ya ɓata ma yara, ya ɓata maka su, ya ce nawa ne kaza, ko nawa ne kaza. Ko da misalin, ko lokacin da muke tura mutane daji kafin a wannan zan ce maka mu 5,000 muke da shi, za mu baka 5,000. Amma in wani ya zo ya ɗauki kuɗi ya baka karɓi. Ko nawa aka baka akan zuwa daji da kake karɓi, amma ka san ba masallaci ya baka ba. A ranan da nashi ya ƙare za ka ci gaba da aikinka. Amma mutum ya ɗauko taimako ya baka karɓi, ka yi amfani da shi idda kake so.
Masallaci bai hana maka karɓa ba tunda aikin Allah kake. Amma ka sani ba masallaci ne ya baka ba, shi masallaci abin da ya baka 5,000 ɗin nan ya baka, kuma akan haka zaka ci gaba da aiki. Shi ya ga zai iya baka. Ka san da wannan, duk da sai a samu mutane sai su manta da wannan ɗin. Ce to dole a saba da ka saba ba a kakewa, shi kenan sai ka ɗora abin ka. Don haka nan istiqama shine ka samu dogewa akan abinka. An tastaqima alal amri wan nahyi wala tarugu, kada ka dinga wayo. Raugana tha'alabi, wayo irin na damisa. Na fassara kalman da lazimi ne. Da lazimi ba na fassara ta ne ba kalma ke ne iya dukanka. Amma ba ka sani shi ba. In ka auna shi sai a gani in ma ya ɗan kauce kaɗan ko ƙaƙa duka ka kauce masa bai samu ka. To saboda haka nan shine asalin rauganu sa'alabi, haka suke kiran shi ba ko a wancan. To amma mu zan inda zaka fahimce shi wayo, ka dinga wayo irin na dila, kai abin da ake baka wahala. Wa sami'tu Shaykh al-Islam, na ji shehin musulunci Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala yaqul istaqamu ala mahabbatihi, sun doge kan son Allah wa ubudiyyatihi da ainihin ibautata masa, falam yaltafitu anhu yamnatan, ba su bauɗe ba. Ka gani gadi, to sai dai na masu koren kaya, masu koren kaya ke gadi. Idan masu koren kaya suka ɗauki za su gadi aure, mana ba a tsinkewa, ba ka barin wurin sai wani ya zo. Yana tashi dama can shi bai fasawa, shi isa za ka iske farkon training ɗinsa cika alƙawari. Ka cika, ka zama mai cika alƙawari. In kai mistake na minti ɗaya, to ko za a ladabtar da kai. Ko mu'amala kake da su, za ka ina magana da kai ina kallon lokaci. Kafin ki zo wurinka ya auna minti nawa zai. Saboda in yana da alƙawari zai ajiye reserve. To idan lokacin nan ya matso fa za a gani ya bi baya, ya yi gaba, ya kalli lokaci, ya yi menene. Kai in ka matsa ke Allah ya gafarta mallam ina da ɗan uzuri. Za ka fita da gudu. To saboda haka nan wannan istiqama sai abun nan in gadi suke aure dukka wuce wuraren gadi za ka ba kuwa. Amma nasu sai ka zo ka da shi yana tsaye a wurin ya yi sharka. Ka biyo shi da asuba ka tadda shi, da daddare ka tadda shi, da rana ina nan. Yawan jama'a bai sa isa kaci, yana nan muntunan da aka bashi ya kare a wurin. Wannan shine istiqama. Don haka gadin su inda aka sa su shine gadi, shine istiqama. To duk abin da ka ɗauka ga.